Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ya ɗaga waya ya fara ƙirga duk masu tambayar lafiyarsa ne, ‘yan uwa da kuma abokan arziki. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Namra. Tun da Yasmin ta bar gida bata fito ba ko bakin ƙofa, balle har ta fito falo. Goggo Kulu bata takura ta ba don ta san halin Namra, dama can ba mai son surutu ba ce, balle yanzu da ta fuskanci kamar tana cikin damuwa. Duk wainar da ake toyawa a falon Namra bata sani ba, don hankalinta ma kwata-kwata baya jikinta, yana can wata duniyar tana tunanin lamarin rayuwa. Yadda ta sauya mata lokaci ɗaya, turo ƙofar da Hindatu ta yi ne ya sa ta dawo hayyacinta har ta ɗan tsorata. Anti Namra ta rungume ta da zumuɗi ita da Aisha. ‘Yar fara'a ta yi irin fara'an nan da ta zame maka dole tunda ta san ba zuwan daɗi ne ta yi ba. Sai daga baya Maryam ta shigo. Dan tun shigowarta tana can gurin Goggo tana mata faɗa akan rashin son zumunci, wai rabonta da gidan har ta manta. A bakin ƙofa ta tsaya tana murmushi, taso mu je ‘yar Anti, Abba ya ce mu zo mu je da ke. Da gaske? Namra ta tambaye ta tana zaro ido, irin mamaki ɗin nan na rashin yadda da zancen Maryam, sai Aisha ta karɓa mata. Wallahi kuwa da gaske, shi ne ma ya kira ki a waya ya ce mu je mu ɗauko ki. Ko dai wani abun ne aka yi min? Ta faɗa da muryar tausayi tana kallon su. Don Allah, dan bata gamsu da Abba zai ce ta zo gida haka nan kawai ba. Babu abin da zai miki, baya ma gidan yanzu ya fita. Anti ce ta buɗe masa wuta shi yasa ya yarda. Shiru ta ɗanyi tana tunani kamin ta miƙe tsaye ta ɗauki jakarta ta rataya ta kalli Maryam. Dan Allah Abba ne ya ce na zo? Maryam ta dafa kanta. Kai ni Allah na Namra, zaki biye ni ne dan na miki ƙarya? Ina jin tsoro ne, dama ai kullum cikin tsoro kike. Ta juya ta fice tana mai jin haushin lamarin Namra. Cikin rashin kuzari ta fito ɗakin tana riƙe da hannun Aisha ta zo ta rusuna gaban Goggo da ke zaune falon tana mata sallama kamar wanda bata son zuwan. Goggo na kallon idon ta kalli Maryam ta ce, duk aka haɗa baki da ke aka yi wa Namra wani abu ko? Wallahi sai kin raina kanki. Maryam ta ɗaura hannu saman kai tana dariya. Oh ni na shiga uku, wai fuskata ta yi kama da mugaye ne hala. Na dai san halinki, shegen karambani da iya yi, kuma na faɗa miki wallahi ranki sai ya fi kowa na ɓaci idan har aka haɗa baki da ke. Da dariya ta fito falon har gurin mota Gwaggo ta raka su tana yi wa Maryam jan kunne a daina tuƙin dare kuma a kula da hanya banda gudu. Har suka isa gida gaban Namra bai daina faɗuwa ba saboda tsoro da tunanin abin da Abba zai mata. Lokacin da Namra ta fito motar sai ta ɗaga kanta sama ta kalli gidan, idon ta cika da hawaye, tuna rayuwar da ta yi a ciki, da hawaye shaɓe-shaɓe Hindatu ta ja hannunta suka shiga falo. Tsaye suka samu Anti Amarya tana tsumayen su, duk wani kunya da take ji Namra ta cire shi yau. Ta zo da sauri gurin ƙofa ta rungume ‘yarta idon ta cike da hawaye. Hakika ta yi farin cikin ganin Namra, sai dai kuma bata ji daɗin ganin yadda ta lalace ba kamar wacce ta shekara tana ciwo. Maryam ne da Aisha suka ɗauko abincin da sha suka jera saman center table. Namra ta kalle su da murmushi. Na gode ‘yan uwana, amma ni bana cin komai. Saboda me? Anti Amarya ta tambaye ta. Namra, kamar wani abu yana damun ki. Shiru ta ɗanyi tana nazarin abin da ta ce wa Anti Amarya, dan ba ta jin za ta iya faɗa mata abin da Yasmin ya yi mata, ta san ba zai mata daɗi ba kuma ba za ta ƙyale ba. Bayan kuma ko ma menene ita ta jawo kanta. Ba abin da yake damunta, na riga na ci abinci gidan Gwaggo. Har wanka ma na yi, ina shirin bacci suka zo. Amma duk da haka Namra, kina da damuwa, bai kamata ki ɓoye min ba. Dan na san wannan zaman da wannan zuwan naki ba na banza ba ne, babu yadda za a yi ki tsallake Asim ki zo nan bayan kin san yana gadon asibiti kwance. A'a, an sallame shi, ai yana gida mamar shi take jinyarsa, shine ya ce na zo saboda na sha kai da maganar gida, ni ma kwana 2 zan yi na koma. Anti ta yi murmushi duk ta san ba gaskiya Namra ta faɗa mata ba. Hajiya Barau ce ta shigo da sallama tana faɗin maraba da baƙi. Yau a garin namu.
Anty Amarya ta yi dariya ta shige ɗakinta. A ɗayan kujerar da Namra take zaune, Hajiya Barau ta zauna tana satar kallonta. Sai fira suke sama-sama, tana tambayar lamarin Katsina. Sai nana ta mata rashin jin daɗin zuwan gurin Asim da Abba bai bar ta ta je ba. Sai dare ya raba sannan ta yi mata sallama ta tashi ta fice, zuciyarta cike da gulma. Bayan fitar Hajiya Barau, Aisha take ta larabta Namra wanda zai auri Maryam da Hindatu duk sun zo gidan gaida Abba. Kuma sun turo iyayensu don tsayar da magana. Namra ta kalle su tana dariya. Eh, amare. Hindatu ce ta ji kunya har ta rufe ido. Maryam kam dariya ta riƙa yi, sai ta tashi ta bar falon kasancewa tana waya da angon ne. Saura ke, Namra ta faɗa tana wasa da hannun Aisha. Sai Aisha ta yi mata wani kallo. Ni anti, ni da ke SS2? Yar JSS2 ba ana yi mata aure, balantana ke SS. Dariya Aisha ta yi ta rufe fuskar ta don dam gaban Namra ya faɗi jin ƙarar tsayuwar mota, zuciyarta na nusanta mata Abba ne ya dawo. Ji take idan ya shigo rufe ta zai da duka da masifa. Da sauri ta tashi ta nufi ɗakin Anty Amarya, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Sai ta tarar da Anty Amarya tana gyara tufafin da suke wardrobe ɗinta. Kallo ɗaya ta yi Namra ta ɗauke kai tana murmushi kamar ta san abin da Namra ta zo ma gudu. Ai shi ne ya ce a zo da ke, amma bai ce komai ba. Bai ce ba, don shi kansa ya san kina cikin matsala, kawai abin da yake damun ki. Babu abin da yake damuna, anti. Anti ta bar tufafin ta zauna kusa da Namra. Farin ciki da baƙin ciki abubuwa ne da ba sa iya ɓoyuwa a kansu Namra. Jikinki ma ya nuna haka, duba ki ga yadda kika lalace kika rame kamar ba ke ba. Namra, kar ki ɓoye min damuwarki, ni mahaifiyarki ce. Ba ni da wanda ya dace ki ji matsalar ki sai ni. Anti, babu wani abin da yake damuna, kawai na zo nan na gan ku ne. Namra, dubi kan ki ga yadda kika lalace. Ba ni da lafiya ne, me ke damun ki? A nan ƙasan mara na ina jin ciwo ne, sai kuma ciwon kai da nake fama da shi, ga zafin jiki. Duk abubuwan da ta faɗa gaskiya ne, tana jin su, sai dai ba ta jin wata matsala ko kuma ciwo. Yanzu kuma ta yi ma anti ƙarya ne don ta ƙyale ta. To gobe za mu je asibiti likita ya duba ki. Allah ya kai mu. Amin. Ta faɗa tana janye bargon da ke saman gadonta. Ki kwanta a nan, ni part ɗin abban ku zan kwana, idan kuma ba za ki iya kwana nan ba, ki koma ɗakin Maryam. A'a, nan zan kwana. Ta faɗa tana kwantawa saman gadon. Sai da anti ta gama gyara komai na ɗakin sannan ta ɗauki wasu abubuwa ta yi ma Namra sai da safe ta fice. Asim. Bayan ya gama shan koko, mama ta kalle shi ta ce, yau fa kwana biyu yarinyar nan bata leƙo asibitin nan ba. Ai ba za ta zo ba, ya faɗa yana goge bakinsa, saboda me faɗa maka da ita har ma na mare ta kuma na faɗa mata maganganu. Me ya haɗa ku? Wai na gani ya rako ta shine wai dai magana ta ce ina zargin ta. Har da wani wai ta ji magana da muke a ɓoye da ɓoye kuɗin adashi. Mama ta riƙe baki. Mai kaza aljihu baya jiran as. Daga magana sai kuma ta ce ana zargin ta, dama ta san abin da take kenan. Ni kaina wallahi na ga yarinyar da wani amma ban faɗa maka ba saboda kar na ɓata muku zama. Dama ai na faɗa maka ba da zuciya ɗaya take zaune da kai ba. Ai yanzu na gane halinta. Da na yi mata magana shi ne ta fara min jawabi wai ba ni da komai tunda na aure ta na lalata mata rayuwa na raba ta da karatunta. Amma Ibrahim ka yi wauta, ai kamata yayi ka sa mata ido ka ga iya gudun ruwanta, kuma yanzu idan ma gidansu ta tafi ai sai ta ce ka ci amanarta kuma ka zarge za su zarge ka, kuma sai yanzu ko sallamar ka aka yi ba ita ce za ta yi hidima da kai ba. Ni fa gidan zan koma tunda can ma akwai yara, ga sana'a na baro, ka san idan ba dole ba babu abin da zai zaunar da ni a nan. Tunanin hakan ta sa wallahi ban faɗa maka ba. Yanzu kuwa kaiwa ta yi ta ɓata maka suna, sannan idan ka rabu da ita a yanzu kana da halin auren wata ne, ai dole ka yi haƙuri da ita har Allah ya nuna maka ka ji sauƙi sosai ka warke ka yi kuɗi ka aure wata, sannan idan ita rabuwa za ka yi da ita sai ka yi, daman sun saba yaba maka rashin mutunci, kawai ka bata haƙuri ka ce ka yi nadama, in Allah ma ba zai bar ta ba a ce da aurenka kana zina, haba abin ai yayi muni. Dama can ba 'yar tarbiyya ba ce, shi yasa ta bi mutanen aka riƙa cewa kai ne ka ɗauke ta, har ɗan uwanta ya fasa aurenta, kai aka ƙaƙaba maka kaya. Ajiyar zuciya ya sauke, wani ɓacin rai mai zafi ke ziyartarsa. Amma wallahi yarinyar nan ta ci amana ta sosai. Haƙuri dai za ka yi, ai babu yadda bai yi ba akan kar ka aure ta, amma ka tsaya kai sai ka aure ta. Na yi tunanin aurenta zai zame min alheri ne, shi yasa na yi. Ka kira ta dai yanzu ka ce ta dawo, kar ta je ta shafa maka kashin kaji wurin matsiyatan uban nan nata mai dukiyar luƙuɗi, kuɗin da baya iya ci. Bana jin tana garin nan ba, shi yasa na ce ai bai kamata ka bar ta tafi ba. Ga kira tunda kana da lambar mahaifiyarta, sai ka kira ka bata haƙuri tunda lafiya ta samu an kusa sallamar ka. Idan ka kira kar ka nuna musu wani abu ne ya haɗa ku, idan sun ce ta ce ka yi wani abu, ka ce ƙarya take maka. Sai idan ta gaji da auren ka ne, kar ka yarda kuma ka nuna wani abu ya haɗa ku.
Kwantawa ya saman gado, zuciyarsa cike da baƙin cikin abin da Namra ta masa, har yana jin kamar ba zai iya kiranta ba don ta ci zalinsa da yawa. Baka da wani mafita sai wannan, idan kuma kana ganin akwai wata hanya sai ka fito da ita ka yi, ta faɗa tana ɗaukar ledar ƙosai da roba da koko ta fice. Rashida. Mataki uku ake bi gurin gwajin jini don a tabbatar da mutum yana ɗauke da cutar. Idan an yi na farko ba a tsallake ba, sai a yi na biyu, idan shi ma ba a tsallake ba, sai a yi na uku. Duka an yi ma Rashida kuma result ɗaya yake badawa cewa tana ɗauke da cutar. Tun lokacin asibitin ta fara kuka har ta iso gurin motar ta. Nadamar tarayya da Alhaji Bashir take tarayyarta da shi bai haifa mata da komai ba, bai haifa mata da ɗa mai ido ba. Bai sa ta komai ba sai baƙin ciki da dana sani. Tunanin yana ta faɗa wa Momi take, matuƙar ta faɗa mata gaskiya ta san ita ma gudun ta za ta yi, mu'amalarta da kowa zai sauya. Za a fara mata wani kallo har a gurin aikinta, ta san sallamar ta za a yi. Duniya za ta juya mata baya, kowa ya tsangwame ta, musamman idan aka ji silar rabuwarta da mijinta. Babu wanda zai sake aurenta, don haka ta fi zaɓi zama da su a hakan don ta rufa kanta asiri. A cikin mota ta ci kukanta ta gaji sannan ta koma gida. A lokacin yamma ta yi sosai, duk ƙannenta suna gida. Sai dai bata yarda sun ga fuskarta ba har ta shige ɗaki. Ta sake dasa wani sabon kuka tana jin kamar ta sha wani abu ta mutu. Sai dai a wani ɓangaren na zuciyarta na faɗa mata tana da buƙatar rayuwa saboda Hilal da 'ya'yanta. Idan ta har ta kori Kulsum daga gidan Hilal, zai iya zama mallakinta har abada. A kwana biyu da ta ce za ta yi kamar ta je gurin malamin sai ta kasa saboda mugun ƙudurinta don ba ta son ta samu wata ɗaya a gidan bata koma ɗakin mijinta ba. Hakan ya sa washegari tun da safe ta shirya ba tare da sanin kowa ba ta fita. Da ta tara ta shiga aka kai ta tasha, sai ta ɗauki mashatar mota har zuwa garin da malam yake. Yau kan ta tsaya yin layi ba, don tunda a hanya ta kira shi ta faɗa masa ga ta nan zuwa. Hakan ya sa tana zuwa sai kawai aka mata iso cikin fadar tasu da yake tsiface-tsifacensa. Kamin ta yi sallama wayar ta yi ringin, ko da ta duba sai ta ga Hajiya Basira ce. Wani dogon tsaki ta ja, don yanzu haushi Alhaji Bashir yake bata matuƙa. Guri ta samu ta zauna ta soma roƙa masa bayani, shi kuma sai kallon ta yake yana wasar haƙoransa da ke cike da goro. Ai na faɗa miki wannan duk mai sauƙi ne, idan ma ba za ki iya ba yanzun nan za mu saka iska su ɗauko mana. Amma ya za a su iya ɗauko mana malam? Ai kowane ɗan adam yana da aljannu, sai sun kashi kashi kala kala. Akwai wanda zaune kawai suke tare da mutum su ba sa magana. Su ne yawanci za ki ga ɗabi'un mutane suke da shi. Sai idan waɗannan aljanu waɗanda ake kira iska sun shiga jikin mutum su ne suke nunawa, sai kuma rauhanai su kam ƙarfinsu ma ba sa iya zama a jikin ɗan adam. Irin waɗannan da ba sa magana kowane ɗan adam yana da su, duk in mutum ya yi suna tare da shi, musamman idan baya tsare da addu'a, kuma kala-kala ne, akwai musulmai akwai mushrikai. Aljanun da zan tura za su same su ne inda take ajiye kayan al'adarta da kuma pad, sai kuma su nuna musu ko su ɗauko. Abu ɗaya ne zai hana su ɗaukar, idan lokacin da ta jefar ta yi bismillah to ba za su iya ɗauka ba, ko kuma ta ƙona pad ɗin. To yanzu nawa zan biya? Za ki ba da kuɗin tulu da na jaɓa da kuma na ɗauko shi ƙyallen da za a haɗa abin da shi. 50,000 zai isa? Ba a bori da sanyin jiki yarinya, idan kin shirya aiki kawai ki zube kuɗi a yi miki shi. Take za ki ga aiki da cikawa. Zan biya 100,000. Cikin satin nan kuwa za ki ji kyakkyawan labari, don zan samu yankan zaɓar ne mu haɗa da zayen hailarta, sai mu yi rubutu da wasu surkulle a saka a tulun, sai a je can daji inda babu mai zuwa a rataye tulun. A ƙasan tulun za mu yi ƙaramar hudawa wanda ruwan zai riƙa fita kaɗan kaɗan, inda ruwan zai riƙa zuba kan jini, zai mata zubar da har sai ruwan ya ƙare sai mu sake yin wani. Ya sunan kishiyar taki? Ummul Khairi. Dan Allah malam a taimaka min, dan Allah na kawo kuka na gare ka, dan Allah a taimaka min. Kar ki samu damuwa. Ki komawar ki gida kawai. Malam an bincika min ƙasar nan, an duba min lamura na? Ban bincika ba tukunna. Ban yi zaton za ki zo yau ba, kuma kin ga akwai mutane da yawa a waje, amma idan na bincika ko a waya ne zan faɗa miki. To na gode, dan Allah a bincika min ko zan koma gidan mijina. Kar ki sani damuwa, ƙasa ta ba da bayanin komai. Ta zube masa kuɗi 100,000 ƙasa sannan ta tashi ta fito. Zuciyarta cike da yaƙinin abin da malamin zai aikata mata. Har ta dawo gida tunanin zuwa karɓar maganin take akan shawarar da likitan ya bata, sai kuma ya faɗa mata idan har bata shan maganin cutar za ta bayyana kanta.
Kuma rayuwarta za ta yanke.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.